Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Masu haɗa bidiyo da hoto akan ba ɗaya ba ne na. Sosai ma kuwa. Ba yi maganan komi ba. Sai ku watse. Gaskiya ne. Ka ji misalin? Ya ce yana mamakin waɗanda suke haɗa hoto da mene. Yanzu inda yadda muke zaune a masallacin nan, na zo na zauna ne kawai kamar hoton haka gingirin. Muka yi awa ɗaya, kuma kuna zaune ƙiƙam. Dan Allah, za a kalle ku a matsayin masu lafiyan hankali? Sharkaf. To ai kaga ba hankali a ciki. Wannan ya tabbatar maka mene? Hoto zai iya zaunar da kai a nan wajen, amma bidiyo fa zai zaunar da kai ka saurara.
Wani ne shi ma wani yana zaune tun da aka fara yana.
Yanzu wani na zaune tun da aka fara yake kallo. Inda ma za a samu dan scratch na wane ne, sai ga ransa ya ɓace, na kai network ɗin na mana kaza. Yawa. To amma hoto fa, bidiyo yana isar da sako ana magana. Hoto wani sako yake isarwa? Ba saƙon da yake isarwa banda barna. Banda barna ba abin da yake isarwa. Allah ya sa mu gane. Na'am. Iya fahimtanka. Malamai masu kare hoto. Malaman ne suka kwararo suna aikata barna. Mutane kuma sun gane barna ne. Sai suka turo waɗannan wakilan nasu. Sai su rufe su domin su musu kwaba. Kuma sannan 'yan siyasa suna ɗauka. Kuma yanzu su ne gatansu. Su sun fi tsoron talauci. Suna tsoron 'yan siyasa fiye da mene? Suna ga ɗan siyasa ne zai azurta ka ba Allah ba. Saboda kan suka ce hoto haramun ne, to bilban bilban na mai gidansa ba. Ka gane karatun mana. Mai gidansa zai tsaya takarar sanata, zai tsaya takarar reps. To ina matsayin hotunan da yake yawo da shi? Shi yanzu ya kalli mai gidansa zai tsaya takarar gwamna, ce masa hoto haramun ne. To gwamnoni su sani hoto haramun ne. 'Yan siyasa duk su sani hoto haramun ne, ɗaukan hoto haramun ne. Ina ba ta an gane. Saboda haka ko kana gwamna sai an gaya maka gaskiya, ko kana shugaban ƙasa za a gaya ma gaskiya. Da wannan ne ma yasa ga sako, ga sako. Jama'ar jihar Bauchi, 'yan acaɓa a jihar Bauchi suna wani hali. Halin da suke ciki shine kuncin rayuwa da matsatsi ta kai matakin yau 'yan acaɓa, acaɓa da ta zamto sana'a ne na talaka, wanda talaka zai iya ɗan zagawa ya samo 2,000 ya sayi abincin gidansa. Ta kai wa matakin wannan gwamnatin da take cikin shuɗewa tana matsan jinin 'yan acaɓa da sunan tax. In bata sani ba, ya kamata ta sani, wannan abun zai yi sanadin rushewanta gaba ɗaya yayin da ta dawo daga lema ta koma rogo. Idan inuwa bai kare ka ba, to fa lalle ka sani rogo zai shaƙe ka. Saboda haka al'umman jihar Bauchi, da yawa daga cikin talakawan jihar Bauchi, a kaso 10, kaso 8 zaka samu wasu su suna acaɓa. Yau an ɗebo wani tax mai zafi an ɗaura wa talakawa. Na rasa wani irin mutum ne yake, wasu irin mutane da suke ba da shawari ma wannan gwamnatin. A daidai lokacin da kake so ka bar kujera, ana so ne ka rabu da mutane lafiya. Al'umman jiha, ya kamata ne ka duba anguwannin da babu ruwa, a kai musu ruwan famfo. Wayanda transformomin su ya mutu, a sa musu sabo. Al'umman jiha, a fito a nemi yafiyansu. Mu da aka cutar da malaminmu, a nemi yafiyanmu. Ina fata an gane. An cutar da malaminmu, a nemi yafiyanmu. Ko ba za mu yafe ba, a nemi yafiyanmu. In ba haka ba, rogo za ta yi shaƙa. Yawa, za ta yi shaƙa. A daidai wannan lokacin ne kamata kowa a nemi yafiyansa, a nemi yafiyan 'yan fansho wayanda hawan jini ya kada su, a nemi yafiyan 'yan fansho wanda diabetes ya yi ajalinsu, a nemi yafiyan wayanda aka riƙe hakkinsu kusan shekara 4 ana fama. Amma daidai lokacin ne kuma ake sanya wani, ake kakaba wata tax wa mutane. Su waye suke ba su shawari? Su wa suke baka shawarin rusa ka? Dama tuni an ɗauko shure-shure. Saboda haka Ita gaskiya sunanta gaskiya ne. Ka buɗe ƙofan a gaya ma gaskiya, wannan shine abin da zai kuɓutar da kai da rogonka. Idan ba haka ba, shakon rago ko an sha ruwa bayi wucewa. Kafin 9 ka gama shan shaƙa, kafin azahar result ɗin ba zai faranta maka rai a bakin ƙuri'a ba. Kowane polling unit ya kada kai kafin azahar. Saboda haka wannan gwamnatin muna gaya mata ta koma ta je ta dubi makoman 'yan acaɓa. Ana tatsan jinin 'yan acaɓa a jihar Bauchi. Abinda aka saka na dokan da aka sa na doka akan 'yan acaɓa, an sa musu dokan su fito su nemi abin da za su ci zuwa ƙarfe 8. Doka ne mai kyau saboda tsaro. Amma me makoman wannan uban tax da aka sa musu na sayan riga? Nawa ne? Babu ɗan acaɓa a nan ne? Waye ɗan acaɓan da ya rijista a nan? Kai ka yi rijista? Tsakaninka da Allah, nawa ka yi rijista? ₦13,000. Sauran tax ɗin da ake sawa ba da 500. Za a fara manna maka me? Da aka sayi receipt kullum. Akwai tara a kansa. Wannan rigan fa shi nawa ake sai da shi? Complete ake haɗawa a nawa? A ₦13,500. A kan cewa matsalan yanzu idan ka samu kanka kayan accident, ita wannan ƙungiya akwai wani tallafi da za ta baka?
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Ƙungiya ce aka ce jihohi sauran ƙasashen da suka ci gaba, duk wata ƙungiya idan aka same ta akan 'yan acaɓa ko akan masu mota ko akan kaza, aka sa ku ku yi rijista ƙarƙashin gwamnati, ku tara mata kuɗin shiga. To idan aka samu ɗan acaɓa ya karye, aka ɗebe shi aka kai shi specialist, to jinyansa kyauta ne. Akwai wannan tsarin? Yau idan ka yi accident, gwamnati za ta ɗauki nauyin jinyanka? To shi ne muke faɗa, gwamnatin ta koma ta waiwaye al'amarin. A lokacin da kake neman ƙuri'an mutane, rarrashinsu, lallaɓansu ake yi a ɗaura su akan tafarki na ƙwarai. Abinda muke faɗa, ba za ka gane cewa gaskiya ba ne sai ka fito cikin jihar ka yi airing ɗin mutane ka ji yaya makomansu yake, yaya makoman kuɗin acaɓa yanzu yake a cikin gari. Kuma a cikin da son da ake maka a kaso 100, yanzu akwai 80. Sai ka fito ka airing ɗin jama'a za ka gane. Ka fito ka yi airing ɗin jama'a za ka fahimta. Saboda haka a faɗa muku gaskiya, babu shakka kun ɗauko hanyar rusa kanku. Dama jarrabawa wannan gwamnatin ta yi babban kuskure na taɓa malamin Allah da ke faɗa da shirka da tabbatar da sunna a duniya da Afirka da duk inda yaren Hausa yake kaiwa. Allah ya turo mata jarrabawa, ta kasa tsayuwa ƙarƙashin inuwar lema, ta ci rogo ya shaƙe ta. Babu wanda Allah bai jarabta ba a cikinsu. Sai da ta kai ma jagoran ya zo yana yawo, ya je can, ya je can, ya rasa wace jam'iyya zai zauna. Shugaban commissioner of police ɗin da ya yanke, ya yi ɓarnan da ya yi tun matakin farko, ka tambaya ka ji yanzu a wani hali yake. Alƙalin da ya walakanta malam aka kai shi prison, wani hali yake ciki? Ka tambaya ka ji. Kwamishinan da ya ruruta wuta, ina ya koma? Daga gidan ruwa sai falonsa. Ka tambaya ka ji, abin da ya shuka shi yake girba ko yaya? Dukkaninsu babu wanda Allah bai jarabta ba. Shi yasa ina faɗan wani saƙo makab dukkanin wani hukuma da ke taɓa malamin ahlus sunna mai karantar da sunna. Ba malaman sharri nake magana ba, ina magana malamai masu karantarwa tsakaninsu da Allah. Malaman da kuke kamawa ake gaya musu ku ba su da kowa, wai in kun kama su ba su da kowa. To muna da Allah, kuma shi yayi kowa, kuma shi ne mai komi. Kuma ka tambayi gwamnatin jihar nan ta gaya maka akwai Allah ko babu. Ka gaya musu shin Allah yana da kowa ko bai da shi. Ka tambaye su Allah yana komi ko baya komi. Ku kiyaye kanku da malaman sunna. Duk wani alƙali a jihar nan ya kiyaye kansa da malaman sunna. Ka je ka yi sabganka, ba ruwanka da mu, ba ruwanmu da kai. Ka je ka yi subject ɗinka. Amma in ka ce a matsayinka na commissioner of police ka zo ne ka yi aiki wa ɗariƙa a garin nan, To wallahi ƙarshen ka ya zo, kuma za mu ga bayanka da addu'a, kuma wallahi za mu ga bayanka da addu'a. In kana neman misali, tambayi gwamnatin nan ta baka labari, shin addu'an mu na aiki ko baya yi? Ka tambaye su, za su gaya maka. Ka tambaye su, za su baka labari. Sun tsaya la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Saboda haka ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Akwai malaman da za ku iya tabawa ku zauna lafiya. Mun ji ba mu da kowa, muna da Allah. Allah ne gatanmu a lokacin da ka kama mu. Allah ne gatanmu lokacin da ka kai mu prison. Kai kuma lokacin da zaka sauka, zaka ga waye gatanka. Yawa, saboda haka wayannan buɗaɗɗun wasiƙu ne zuwa ga gwamnonin ƙasar nan, gwamnonin ƙasar nan da chief judge, chief judge da ake da su, da kwamishinoni da ake turawa. Ku tsaya ku yi aikin ku. Ba mu ce in mun yi laifi kar a hukunta mu ba. Abinda muka ce shine ka mana adalci. In ka ki ka mana adalci, na rantse da Allah ka jira ƙarshen ka. Diabetes na jiran ka. In kai gwamna ne, walakanci na jiran ka. In kwamishinan ruwa ne kai, zaka ga yadda zaka kare. In kwamishinan budget of planning ne kai, zaka ga yadda zaka kare. Akwai EFCC, suna da prison, sun iya wulakanci, sun iya kamu, sun iya ɗauri. Kai ma ka jira naka. Yawa, saboda haka abin da muke faɗa shine ku tsaya ku yi karatun ta nutsuwa kanku. Wannan giyan kujeran da giyan mulkin, na rantse da Allah, duk wani gwamnan da ya sake kuskure irin wadda aka yi ta, to na rantse maka da Allah ƙarshen ka ba zai kyau ba. Yawa, kuma mu abin da muke faɗa ƙarshen ka ba zai kyau ba shine mene? Addu'ar mu za ta ya galgala ka, za ta ɗaiɗaita ka, za ta wulaƙanta ka, za ta kassara ka, za ta sa ka a bakin duniya, za ka ji kunya a duniya, za ka ji kunya a lahira in baka tuba ba. Kuma ƙarshen ka zai zama abun faɗiwa na baya, kuma siyasar ka ta ƙare, ka ruguza kanka, ka rusa ambition ɗinka, jam'iyyar ka kuma ta rushe. Wannan shine. Saboda lallai ku shafa wa kanku ruwan sanyi, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. 'Yan siyasa, ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Ku iya wa kanku da malaman Allah, ku iya wa kanku da waɗanda suka zauna suke karantar da sunna. Ku kiyayi kanku da munafukan malamai wanda suke ce muku mu ba komi ba ne. Waye san su a garin? Allah ya san da mu, insha Allah ta'ala. Shi yasa ba ma bukatan kyautan karramawa daga wajenka, daga wajen Allah muke nema. In Allah ya karrama mu, kowa ya ƙi mu. In Allah ya yarda da mu, ba mu neman yardanka. Yawa, saboda haka da ka yarda da mu, da kar ka yarda da mu, da ka san da mu, da kar ka san da mu, Allah muke so ya san mu. Ba ma bukatan karramawa daga gidan gwamnati, ba ma bukatan karramawa daga wata ma'aikata, ba ma bukatan karramawa daga religion affairs. Daga wajen Allah muke neman karramawan mu. Saboda haka in ka tsaya kai ya kamata wa kanka kai. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. Saboda haka ku jira yadda wannan gwamnatin ta jira kuma ta samu. To duk wanda ya ce wulakancin sa malaman sunna ne, ya jira shi ba. Wallahi tallahi da ka samu kai ma, wallahi da ka samu. Yawa, saboda haka wannan shine. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Rabbi yassir wa la tu'assir. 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 Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.